Hi Gen Z fans, what's up? Mun shigo fa, mun diro na namu na namu kuma matso ga mu fa mun ƙaraso. Wato Gen Z ana yawan mana kallon cewa we are not focused, ba mu shirya wa rayuwa ba. No, ba haka ba ne ba. Mun shirya wa rayuwa, we are focused. Hakan yasa shirin Arewa Gen Z yake ba wa Gen Z dama don nuna wa duniya cewa wannan kallon da ake mana ba haka ba ne ba. Da fatan za ku kasance tare da mu. Maryam Suleiman ne sunan. Barkanmu da jamewa a cikin shirin. Ya ake ciki?
Maryam Suleiman, jami'a wannan yasa duka muka sa black.
Ko tsundumowa muka yi ko gangarowa.
Eh wallahi, menene irin mun sha black ɗin nan irin totally.
All black. All black irin to I got my watch and my shoes like.
Totally.
Totally.
I got my shoes and my watch like totally. Got all black irin totally. Chicks din sun fola mun totally. Dan su baba ne irin.
Shout out to DJ AB. A jama'a masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu kamar kullum.
What's up guys, ya ake ciki?
Every week mukan zo muku da sababbin episode, sababbin baki, kamar yadda muka sha faɗa muku. Wannan show din, it's strictly about promoting talents and celebrating innovations na Gen Zs all around arewacin Nigeria. So barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shiri.
Wani irin talent kake da shi ko kuma wani irin talent kike da shi? Ku zo mu dama da ku a wannan zauren.
Okay, I'm sure maybe Maryam, what make da shi ko kuma make to mana da shi?
Dama mana. To, abin da na to mana da shi a topic ɗinmu na a gani na, tsakanin maza da mata, su waye suka fi yaudara?
Suka fi iya cin abinci. Oh.
Uh-uh. Foodie. You calming down now.
Ai maza ne suka fi cin abinci.
A to haka zalika ma mazan ne suka fi iya da yaudara.
Okay, yaudara. Okay, let me hear from you.
To kaga dai abu yanda ma bincike ya ce, ba cewa ta ba ne ba, bincike ne, kowa zai iya zuwa ya duba, amma a yanda bincike ya faɗa, kaga bincike na ya nuna cewa kashi 20 a cikin maza da kuma kashi 13 a cikin mata are most likely to cheat.
Bara kin yi, ni ma na yi, ai kowa ya bincike. Binciko me kika binciko?
So in ka yi weighing, ya ka gani, na maza kashi 20, na mata kashi
Mazan ina?
Kashi 13, tazaran kaɗan ne dai.
13, kin ga na maza ya fi nauyi kenan.
Eh.
So definitely kaga yanzu ina da gaskiya, gaskiya na ya fito, amma tsaya, wannan a gani na ne na Nigeria.
No, first of all, mazan ina? A'a, wait na, wait na, mazan ina a ganin ki ne. A ganin na ni kuma there is a research that I made da aka ce maza are 15%, mata are 20%.
A ganinka.
No, a research, a ganin research, you understand?
A ganinka ne.
Ni
Shine ke
So everybody has his
a gani
a ganin ki fa.
own part.
na maza sun fi yaudara akan mata, saboda a yanda ni
Okay?
Thank you very much.
ma bincike na ya nuna min haka ne.
Okay.
To ka gani, amma masu kallo, wait now, saboda a samu mu samu ƙari a kanka yau wajen zis kuma wa kuke gani, mace ce tafi yaudara ko namiji ne ya fi yaudara?
Ya isa ma, bari mu je spotlight kawai saboda na ga alamar cewa kun. Okay, yeah, true.
Ku je social media handles mu, don Allah ku yi mana comment saboda mu yi weighing mu gani su waye suka fi yaudara. Next episode idan mun zo za mu duba mu gani,
Ni na tabbata by next episode za mu gani maza ne
Amma banda son
za a yi
za a ce.
kai.
weighing a gani,
Eh.
Za mu gani, za mu gani.
kowa ya jira.
Ok, a masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A daidai wannan gaba zan muku launching ɗin segment mu na gaba, wato e-spotlight. Wannan segment na e-spotlight yana celebrating talented Gen Zs around arewacin Nigeria wanda suka yi suna a fannoni daban-daban, kama daga waƙa, acting, zane da duk wani dai abu, wani baiwa da Gen Z ke da shi. Kuma a yau ba mu kasa a gwiwa ba, muna tare da wata baiwa Allah mai suna Hidaya, wacce mom tana yin mai ake kiran su masu waƙan baka, that is, she's a poet. A daidai wannan lokaci, idan kun ba mu dama, give it up for Hidaya.
Barkanki da shigowa. Na ɗauka ma za ki shigo, za ki shigo mana da wani poem.
Yawa, barka dai. Your brothers and sisters. Our Kano is a product of a land whose music is a quality known to all because Kano doesn't need a Grammy. It is the Grammy that needs Kano that its name may be known.
So straight to the point, ba tare da ɓata lokaci ba, me yasa kika select, me yasa kika zaɓi zama poet akan duk wani profession?
Every day I decide to give up on some dreams, the people of I think kawai influence ne na karatu da kuma just I've been an outspoken person since when I was young.
Okay.
I can remember.
Da alama irin kina da surutu.
Yeah, exactly. So I think when I was in primary one going to primary two, na yi wani speech and prize giving day ɗin
Nice. Giving day.
Kai.
makarantar mu.
Wow.
And since then, well, I loved in tsaya a gaban audience in yi magana.
So ke tun farko baki da stage fright, akwai confidence.
Yanda mutane wasu ba sa iya magana ma.
Confidence choke.
Gaskiya dai, choke.
Confidence day body.
Gaskiya.
Nice, nice one, nice one, nice one.
Wow.
How long have you been a poet? For how long, misali?
I've been a poet since 2019.
Yeah, because I started writing in secondary school. Saboda literature, I was an art student. So muna treating and poetry and all of that.
Dole dama.
Sai na fara rubutawa ana. But I think my breakthrough as a poet was in 2022. A lokacin dai kawai ina rubutawa ne and irin ina ɗan zuwa events.
Masha Allah.
But then it was in 2022 that I actually started, became a spoken word artist sosai.
Idan za a yi rubutun poet, da me da me ake la'akari da shi?
Okay, it depends zan iya cewa, amma in za ka rubuta poetry ba za ka rubuta shi ba ne kawai kai tsaye kamar magana.
Kai tsaye.
No, dole za ka rubuta shi da abin da ake cewa figures of speech. Su simile, metaphor, imagery, duk abubuwan da in mutum ya ji zai yi evoking ɗin emotions. Dama shi poetry ana so in kana yi ne mutane su yi resonating da abin da kake
Da kake faɗa.
Saƙon
cewa, ba wai ka ji kawai kana magana ba ba tare da ana fahimta ko wani abun ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma za ka yi rubuta shi ne da imagery, metaphors and all of that figures of speech that will actually make people su zama interested in.
Da abin.
Yes.
Kamar yadda kika faɗa, kika ce ba za ka iya kawai ka yi shi sakaka haka ka yi ta surutu ba.
Haka ba, yawwa, yawwa.
In mutum zai yi rubutun poet, yaya ƙa'idojin rubutun poet ɗin suke kasancewa?
Eh, su ne ƙa'idojin, su ne figures of speech ɗin, of speech ɗin, yes.
Figures of speech ɗin. Su mutum zai bi step by step.
Step by step, exactly.
In dai za ka bi wannan.
Za ka wannan kuma musamman in kana karatu sosai, kana karanta na wasu popular poets da ka sani, kana karanta su, suna influencing and yes, exactly.
Eh.
There is something da na lura a masu yin poet a arewacin Nigeria. Duba da cewa muna north ne and then majority of mutanen da suke arewa Hausa suke yi. Amma mostly sai ga kun tashi yin poetry in ku ko da a gurin performance ne, because I was once a judge a gurin poetry challenge haka. Mostly in kun tashi, tunda audience ɗin ku Hausawa ne, amma mostly sai ku Turanci kuke yi. Me yasa ba ku cika karkata ku yi Hausa ba sai dai Turanci?
Ko da 'yan Gausa.
Kamar ni kaga an sani da Ingausa, like most of my popular poems tun 2022 akwai wani Hausa International Book and Arts Festival da aka yi, every year ake yi yanzu. To shine na sanda na fara, na san lokacin poem ɗin nawa ma da Turanci na rubuta, amma su sun ce poem ɗin it has to be in Ingausa. Sai da na koma na yi translating in lines. To bayan nan kai kanka in kana Ingausa in ka san ya fi
Eh. Ya fi
Sai kika ji
daɗi
daɗi sosai.
ya ma fi daɗi, eh.
Yeah.
akan English ɗin, akan pure English ɗin. To sai kuma na koma yin Ingausa mostly yanzu. Amma kuma akwai waɗanda suke, akwai Malam Khalid Imam da Dr. Ola Ifatimehin da suka yi publishing ɗin littafi, poetry anthology ne na poems ɗin mutane da yawa, suka duka poems ɗin kuma Ingausa ne.
Okay.
Suka sa wa littafin suna Corruption, ba corruption ba, corruption.
Corruption da Hausa kenan.
Corruption.
Exactly. Yanzu ana samun wannan kalar development ɗin.
Yeah.
Yanzu da yawa zaki ga poets ɗin ma in sun taso suna ƙoƙarin su saka Hausan saboda ya ma fi daɗi.
Duk ya ba.
Haka ne.
Hidaya, kina ganin kamar ana ba ma matasa dama a field ɗin nan da kuke?
Eh, ana ba wa matasa dama tunda field ɗin ma gaba ɗaya zan ce na matasa ne ai. Field ɗin na matasa ne. Dan in kika duba ma irin poets a Nigeria wanda they are popular, duk zaki gansu duk matasa ne, yawa yawancin su Gen Z ne.
Gen Z.
So kawai in dai kana yin abinka, you are consistent, kana da potentials ɗin, zaka samu dama kai.
Kin ga ana cewa masu waƙoƙin baka, waƙoƙin baka ne ko I'm right?
Yeah.
Yauwa, tunaninsu kamar ya sha bambam da na sauran mutane, yanayin yadda suke tunani da yanayin yadda suke kallon abubuwa. Haka ne?
Haka ne, because yawanci zaki ga spoken word artists da poets are readers. Kuma kin san wanda yake karatu shine zai san abu. Like zaki ga they read different kinds of things, fiction, non-fiction, everything.
Tabbas.
You get a lot of experience from reading.
Sosai, eh.
True. As a poet, what do you aim to achieve?
To shi sa.
Where do you see yourself maybe in the next 5 years? San akwai wanda maybe suna yin abin ne for like maybe passion ne kawai, in dan yi, dan zo dan yi performing a dan ji ne yi posting a social media, that's all. But maybe ba su da wani abu da suke so su yi, ba su da wani aim da suke so su yi achieving da wannan abin nan.
Suna yi ne dai kawai.
Where do you see yourself and what do you aim to achieve with this poetry?
I see myself like in the nearest future, like now performing in bigger stages, with bigger audiences.
Okay.
Kuma I see myself actually starting something like maybe a podcast or anything da zan dinga fito da other poets.
Yeah.
Yes.
To kin san dai kamar yadda kika zo kika zauna a set ɗin nan, ba za ki tashi ba ba tare da kin ɗan blowing ɗinmu wasu abubuwa ba.
Da haka ake so a yi.
To ina son ki ɗan mana poet amma da Hausa.
Duka poems ɗin nawa ne yawancinsu akwai Hausa a ciki, ban san wanne zan muku ba, amma
Akwai wanda
Wanda
Yeah, do
kika yi.
bari na yi.
kike jin daɗin yin sa, wanda mu ma za ki tsuma mu yanzun
Okay, bari na muku na Kano.
okay.
nan.
Eh.
Na muku na Kano?
Sure.
Na kimana kan.
Muna jira.
Akwai aljanna a duniya.
Masha Allah.
Ba za ku sani ba sai kun ɗanɗana gurasar Kanawa. Kano, tauraro a cikin sararin samaniya. Kai mutum ka zo da kayanka a nuna maka an fika. Ka ce in kai ka cikin birni mana ita ma ta ganka, sai ka ji kamar giyar mafarki ce take kaɗi a tsakiyar kanka. Kano, jalla babbar Hausa busan bagauda. Ka ji labarin marinan Kano inda ake rini tun zamanin kakanninmu? Ko baka je Ƙofar Mata ba, ka ga basira da fasahar mutanen Kano.
Masha Allah.
Kasuwanci da kasuwanni kuwa ba inda ya kai Kano.
Omo, no be small thing, no be small thing.
A da mun yi shura, har yanzu muna ta shahara. Daga Kwari zuwa Wambai, a tsallaka ta Kurmi, a fada a Rimi. Ai ba abin da zaka nema ka rasa a Dabo. Because the city ain't no Chicago, but we've got the cargo to move your morrow from its place of sorrow to Kano, this big home that's hollow. Today, I breathe the air of joy and hold onto pages molded of history. The past has rested and given us what it can. In war, peace, and forever in God's name. Exactly.
Wani
Hakan yana da kyau ƙwarai da gaske.
Hidaya, due to time, time ya fara daga mana hannu.
Eh, na so ki ƙara mana wata.
Muna da a lot of questions and gaskiya you are like
Eh, amma wani sako zaki faɗa ma Gen Z matasa?
Eh.
Gen Zs, you should stay focused. Like I heard you saying something like that. Yes, you should stay focused and confident and very ambitious.
Yeah.
Like you should be ambitious. There is absolutely nothing that you cannot do.
True.
So like kar ku yi downgrading in kanku. You are a Gen Z for a reason.
Sure.
True.
So stay focused, stay strong,
An ce impossible is nothing.
Be yourself.
and stay smart. Yes, be yourself.
Thank you.
Mun
Kin yi
Thank you very much for
gode
ƙoƙari ƙwarai da
coming there.
sosai.
gaske. Thank you for
Mun gode da
Thank you.
coming, Hidaya.
Thank you for having me.
kasancewa tare da mu.
Bari mu bi ta nan?
Okay.
Bismillah.
To masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da muka yi da Hidaya, kuma da fatan ta yi inspired ɗin waɗanda suke so su zama inspired. Da fatan za mu ci gaba da ba yaran mu goyon baya da ƙannan mu domin su cimma manufansu a rayuwa. Bari mu je mu ɗan huta. Idan muka dawo, we have a lot more in store for you.
To barkanmu da dawowa. Welcome back. Mun ga Hidaya yanda ta kasance, sannan kuma yanzu a Make a Difference, kamar yadda aka saba, we have a guest, amma ita ma kuma fa mace ce that is making a difference.
True.
Mata fa muna ƙoƙari, Tima.
Yau fa mata sosai. Abinda
Okay. Maza mu ma muna ƙoƙari.
Muna ƙoƙari.
Let me clap for the men.
Wannan floor ɗin na mata ne.
Okay.
Yawwa. Sannan kuma guest ɗin da za mu karɓa a yau ita ce Aisha Ambitious. 'Yar social media ce, like she's into social media sosai, tana influencing mutane
Social media influencer, yeah.
Okay.
a social media, kin gane? Sannan kuma tana using wannan kafafen sada zumuntan tana warware matsalolin Gen Zs. Ya kika ga wannan abin dan Allah?
Masha Allah. A to.
Creativity, iya creativity.
Sosai.
Gaskiya no be small thing.
Shawel, idan kun bani dama, Aisha Ambitious, please, bismillah.
Bismillah.
Oh, welcome. Sannan kuma the name Ambitious.
Na gode, thank you.
A ina aka samo shi?
Yeah. Eh to gaskiya wannan question ɗin ina samun shi from time to time. Like mutane za su tambaye ni a ina na samu suna Ambitious. Ambitious, like zan iya alaƙa shi da irin like the type of zeal I have ko kuma wani motivation. Like a duk lokacin da na ji wannan word ɗin ambitious yana bani wani courage. Sai na ce to why not kawai I should just name myself Ambitious ya zama wani suna ko kuma inkiya nawa.
Ambitious.
So sai na ɗauki sunan. Before it was Ambitious Poet. Amma har sai kai mutane suka cire wannan poet ɗin sai suka fara kira na Ambitious. A haka sunan ya bi ni.
Ambitious kawai.
Me ya ja ra'ayinki kika fara?
Eh to abin da ya ja ra'ayina, like one of my personalities is I love talking. Like ina son magana. Duk inda na je I just love talking to audience. So I was thinking of something creative. Though da ina poetry, ina spoken word, but then ina neman yacce zan yi influencing ɗin mutane na ja a lot of audience yacce za su fahimci wannan abin da nake faɗa yau.
Inda kika dosa, yeah.
Sai na ce to why not let me start a podcast wanda I think a arewacin Nigeria is some za mu iya ganin shi a kudu, but then arewacin Nigeria zan ce we have limitations of it haka.
It's
Eh, kaɗan, yeah.
Yeah.
true, haka ne.
So sai na ce okay, let me jawo hankalin mutane na fara irin solo podcast.
Ya kamata a ce akwai nauyin da zaka ɗan rinƙa ɗauka, irin ɗan saka
Eh.
Yeah, it's called solo podcast because ba wai abu ne wanda zan yi inviting ɗin guest ba, just
katin nan da datan nan zaka kira yarinya duk dare za ku yi waya ko bata
It's just you,
full solo, yeah,
tsaya.
Zaki
eh.
just ni kaɗai zan yi choosing ɗin topic, zan zo na yi magana akan shi, sai kaga an buɗe wa mutane wani dama na comment.
irin sake
Za su yi ta comments ɗin nan.
Tabbas.
In comments sun kai 1,000 zan karanta su, kuma daga comments ɗin na daga comments ɗin shi ma zan samu ideas.
Za ki gani. Duka?
Okay, this is people perspective, gashi abubuwa da yawa ya different things aka yi.
Za ki ji ideas ɗin mutane akan abun.
So daga nan ma wani hanya ne da zan samu wani motivation ɗin shi ma.
It's true.
Yeah.
Aisha Ambitious, kin yi zaman London ne? Because ina ɗan jin fuwane ɗin nan. Well, like you said, sunanki Aisha Ambitious.
Yeah.
So what's your ambition?
My ambition is to become successful.
Like how, what type of successful? Like, I want to field, how successful do you want to be?
Like when I say successful, my own definition of successful is yes, I want money, I want wealth, but then I want to be successful in a way that in which I can help people, I can influence people, like the inda na ga kaina.
Everybody wants money. Okay.
So kin ga a podcast ɗinki, kina podcast and kina samun comments da yawa, kina jin ra'ayoyin mutane da dama.
Mutane, yeah.
Wasu irin matsaloli kike ganin Gen Z suna fuskanta a yanzu?
To gaskiya a yanzu zan iya cewa one of the challenges da Gen Z suke fuskanta shine if we look at the Gen Zs, we'll see that su kansu da yawansu suna da wani buri, amma ba su da wanda zai irin give them that fair hearing ko
Sosai.
Guidance.
kuma ya jawo hankalinsu ya ga cewa okay, wannan tunanin da kake yi, you can actually do that thing.
Ƙwarai.
So idan suka ga cewa okay, yau wance Aisha Ambitious ta yi, gobe an sami wata, so su ma wata rana za su iya tasowa su ce okay, let's give it a try.
Sosai.
Ƙwarai.
Yeah, they will have that courage.
A cikin maganganunki da kike yawan yi, kin fi magana akan masu aure. Kina da aure ne?
Bani da aure.
Amma to me yasa kika fi magana akan masu aure?
Sabida idan muka duba rayuwan yau da kullum, duk wani influence da ake da shi a society yana fitowa ne daga gidajenmu. And gidajenmu ina nufin gidajen ma'aurata, be it yaran da suka haifa ko kuma su kansu ma'auratan. So ta yacce za mu yi impacting ɗin society is by influencing, let me say, families.
Sure.
When we reach to a certain time in which like maganan namu yana zuwa inda muke so, duk yacce mutum yake abin da bai kamata ba, like we all have guilty conscience.
Kuma ana samun change.
So yeah, ana samun changing.
When it
Alhamdulillah.
Sabida
comes to social media, meaning influencing and all, it is believed by some that when you bring in controversies, or you discuss about controversial topics, ka fi reaching wider audience, you understand what I mean? Ka fi samun wannan followers da fame ɗin da ke a podcast ɗinki da abubuwan da kike yi on social media, shin kina considering irin wannan abubuwan?
Yeah, ina considering because before I put out any of my posts there, sai na zauna na gani, okay, ni da kaina zan yi judging.
Ambitious, ga ki mace 'yar arewa and social media influencer. Kullum kina fitowa kina faɗan abubuwan da suke daidai, kina ƙoƙarin jan hankalin mutane.
Mutane.
Dole na san akwai ƙalubale da kike fuskanta ta wannan hanyar. Wasu irin ƙalubale kike fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen da nake fuskanta ba zai wuce sometimes yacce mutane suke viewing ɗin abun ba, especially mutanenmu na arewa. Like their ideology, it's something for us to even look at. Wani zubin za ka yi abu wanda you, what you mean is kana son ka isar da saƙo ne, amma a comment section you come across something like insult.
Ba a fahimta.
So gaskiya akwai wannan challenges ɗin na zagi, sai kuma another challenge is wurin DM. Direct message kenan.
Yeah.
Idan aka zo na like kullum zan duba direct messages ɗina, I think within an hour zan duba direct messages ɗina maybe two times. So wani yana zaune kawai, some messages are not even making sense. Just imagine a message like wani kawai ya zo ya ajiye number ya ce, "Call me now."
Kawai dai za a tura miki.
Call me now. What for?
Call me now.
Are you a doctor or what? Why am I calling you?
Exactly. Call me now.
Aisha, abubuwan da kike yi kina ganin yana wayar da kan Gen Z?
Eh tabbas ina ganin yana wayar da kan Gen Z kamar yadda na faɗa, zan ce through comment. Har ta kai ma wani idan yana da ɗan matsala haka zai ce through DM, zai ce, "Okay, please, this is what I'm facing. I want you to talk about it." Ko kuma, "Please, what advice can you give me? Ta yacce zan ga cewa na magance wannan matsalan tawa." Not one, not two people, not three people. So da inda aka ce at least four people are reaching out, that means you are taking a step. You are creating a
Ƙwarai da gaske.
We
You are doing
positive impact.
have a lot of social media handles.
that.
I don't know. First of all, which one do you use the most?
Kika fi posting content ɗinki?
I post my content on Instagram, Facebook, and TikTok.
Now let's assume wata rana ɗaya a farka ga babu Instagram, babu Facebook, TikTok. How will you reach your audience?
Babu Instagram, babu Facebook, babu TikTok.
Ba zai yi ba.
How will I reach my audience? Okay, I believe I have already built, or let me say, I'm building that connection between me and people.
Offline?
Yes, offline. Wanda idan a yau aka ce babu social media, at least people sun san wace ce Ambitious and sun san abin da take yi. So definitely if they're interested, they will reach out physically, not even on social media.
Maybe on phone. phone call.
Yes, on phone call ko kuma mene. Saboda sometimes if I do post my videos, zaka ga messages ko kuma like zaka through email ma zaka ga, "Please, I would like you to send me this video," like personally.
Duba da yanayin lokaci, Ambitious, kin yi suna, kina influencing, and ni from my own side, a matsayina na mace yar uwarki kuma yar arewa, zan iya cewa ina alfahari da ke.
And Facebook. Thank you so much, nagode.
Sannan kuma shirin Arewa Gen Z yana alfahari da ke.
Nagode sosai.
Thank you for making a difference.
Thank you.
Thank you so much for coming.
Thank you so much. It's my pleasure.
Mun gode sosai da zuwa.
Nagode sosai.
Thank you so much. Allah ya saka da
To Gen Mun gana Aisha Ambitious, ke yana ki yake, kai yana ka yake.
Coming and all the best.
Na san akwai irinta da dama wanda kuna nan kun buya a gida, ba kwa so ku fito. Idan ba kwa fitowa, ta ya za mu sharing ideas? Ta ya za mu solving ideas mu? Ta ya za mu nuna musu we can also make a difference? Dan Allah ku dinga fitowa. Za mu je mu dan huta mu dawo, ku jira mu, muna dawo.
To masu kallon mu, mun sha ruwa mun dawo, yanzu kuma za mu je Africa in 60 second. Ku biyo mu ku ga yanda jirgin namu zai
Salim Wada Usman, matashi dan asalin jihar Kano wanda ya fito daga karamar hukumar Tarauni, wanda ya yi fice wajen jagorantar matasa wajen ganin sun yi dogaro da kansu kuma sun yi abin da ya dace a rayuwarsu. Salim, wanda shine shugabar ƙungiyar Rahofa, wato Rescue the Women Foundation, ƙungiya da take bawa mata da 'ya'ya mata masu rauni dama samun ɗorewar rayuwa ta fuskar tattalin arziki da ilimi da kuma lafiya. Matashin, wanda ya kammala karatunsa a jami'ar na da ke Wudil, wato Kano State University of Science and Technology, ya samu girmamawa da dama daga kungiyoyi domin jajircewarsa da kuma mai da hankali wajen wayarwa da matasa kai. Hafsat Adhama tsohuwar ɗaliba ce a Jami'ar Amurka ta Najeriya, wato AUN. Mai son yin magana ce, 'yar siyasa, mai koyarwa da kuma son ci gaban al'umma. Haka zalika mai ba da shawarwari akan ilimin yara mata. Ta yi aiki tare da Jobberman Najeriya a matsayin mai ba da shawara, kuma ta kasance mai kula da ɗalibai a Jami'ar Tarayya ta Dutse, wato FUD. Ta kasance memba a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da gwamna a jihar Kano. A halin yanzu ita ce ta kafa ƙungiyar Isa Hub, kuma babbar mataimakiya ta musamman ga gwamnan jihar Kano akan ilimin yara mata, wato SSA on Girls Child Education.
To Gen Z, ga mu mun dawo a cikin Africa in 60 second, daƙiƙa 60. Barkanmu da dawowa.
Kiga kamar wannan Aisha Ambitious in what she's doing ba ƙaramin aiki ba ne, and then we have the other poet ta shigo,
Ambitious.
Hidaya.
Hidaya ita ma, they are actually trying, sai ka jajirce, and
Sai ka jajirce.
Kwarai da gaske.
then kuma ko ba komai, we wish them the best. Muna san nan da wasu shekaru mun ga muna ganin su a international stage A daidai wannan gaba za mu tsallaka zuwa ga That One Thing.
Muna da yara sosai.
Idan muka ce that one thing, shine abin wannan abu guda ɗayan. Mukan kawo maudu'ai daban-daban, abu guda ɗaya da zaka ce akan budurwanka, abu guda ɗaya da zaka ce akan shugaban ƙasanka, kala kala. A yau za mu tsallaka, kafin mu dawo mu wa'innan 'yan matan tambayoyi, za mu je mu ga me mutane za su ce that one thing da zaka iya faɗa ma ex ɗinka, wato tsohuwar budurwarka.
To, zan ce Allah ya shirye ta tunda ta yaudare ni.
Kawai zan ce masa ya rage zuciya.
Allah ya bashi mata irina.
Ai yanzu ina son ta.
Kawai zan ce mishi yanzu dai kawai na ma manta da babar rayuwarsa.
Kawai ina masa fatan alkhairi duk da ya yaudare ni.
Ina son ta, ina ƙaunarta.
Ina son shi. Ina masa fatan alkhairi.
Tsohon saurayina. Ina masa fatan alkhairi, sannan kuma ina son na yanzu.
To kawai abu ɗaya da zan ce masa, kawai dai Allah ya saka mun abin da ya mani.
Gaskiya Allah ya isa, ta cuce ni, kuma ta jira mining za ta fashe wallahi.
Wala maza kuna da abin dariya despite da abubuwan da suke ki ji wani wai ya bata da Allah kamar ya wai abin da ta mai Allah ya mata.
No, ai maganar gaskiya ne. What she did to him, eh mana, Allah ya mata mana. In ta yi mai kyau ta ga mai kyau, in ta ga mara kyau in ta mara
A'a, irin wannan fatan alkhairi ake
Tunda kaga tunda an rabu kuwa
Eh,
yi.
ai.
saboda ku ne kuka yi rashin mutuncin ba kuka gasa wa mutum aya a hannu.
Eh.
Wala ina goyon bayan shi, abin da ta mai Allah ya Ubangiji
Eh.
Kai ma
ta ma ya mata.
Allah ya mata, Allah ya sa abu
haka za ka faɗa kenan.
Eh, haka zan faɗa.
mai kyau ta yi mata. Amma kai me za ka faɗa?
Ani ban da ex.
Sai ka faɗa.
Wallahi ban da ex.
Ka kalle ni ka ce min wannan, look into my eyes, ka gaya min baka da ex.
I've never had an ex. I'm very very serious wallahi, tun da
Tun daga
To,
Allah ya halicce ni har zuwa yau ban da ex.
lokacin da ka fara girma har zuwa yanzu za ka ce baka taɓa yin dating ba?
have you dated someone before?
No.
Oh.
Lokaci yana ɗaga mana hannu kafin tabbas kafin mu nannaɗe tabarman shirin, to me za ku ce?
Yana ɗaɗɗaga mana hannu, yana ɗaga mana gira.
So but today abin da zan ƙara maimaitawa shine shaye-shaye. Unfortunately, shaye-shaye ta zama very common among mutanen mu, kamar Gen Z da sauransu.
Gen Z.
So shawara na ga duk Gen Z da suke kallon mu, wani lokacin peer pressure ke janyo mutum. Abokina na yi, abokina na yi, ni ma bari in fara, kar a ce ni gara ne, kar a ce
Tabbas.
Ba wayewa.
ni ba ƙauye ne. There is no wayewa in shaye-shaye. Whatever you are doing, kai avoiding shaye-shaye.
To ni ma dai ba wani abu zan ce ba, zan ɗora akan abubuwan da yake faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Let's all be positive. Ku zo mu haɗa hannu da gwiwa ake cewa ne,
Kai da ƙafa.
Yeah, anything, anything.
ƙarfe da ƙarfi da ƙarfe gaba ɗaya mu taru mu nuna musu cewa yadda ake tunani ɗin nan ba haka muke ba. Wayanda suke negative side ɗin mu ja su a jiki, mu janyo su to the positive side. Har kullum shine mu buƙatar mu ya kasance Gen Zs ana mana kyakkyawan kallo. Dan Allah mu kasance cikin positive sides.
Ka tashi ka nema, idan ka tashi ka nema za ka samu. Ubangiji ma da kanshi ya ce tashi in taimake ka, sai ka tashi sannan kuma zai taimake ka. Mu dinga sana'a banda zaman banza. Sannan kuma dan Allah mu ci gaba da yi ma iyaye biyayya, mu ƙara haƙuri da zama da su har lokacin da Ubangiji zai raba mu da su lafiya. Kada dai ku manta, za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayataccen shirinmu na Arewa Gen Z. Ku yi following ɗinmu a Instagram da TikTok da X. Sannan kuma za ku iya mana comment da duk abin da kuke so. Ku zo mu dama da ku a wannan zaure taku har kullum. Na gode.